من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna 27 ga watan Zulhijja na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine karatunmu na ƙarshe a wannan shekarar ta 1446.
Gaskiya ne.
Sai sabuwar shekara kuma. Daidai da 23 ga watan 6 na shekara ta 2025 miladiya. A inda muke gabatar da wannan darasi mai albarka, karatun sira na littafin Khulasatun Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, a wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Al-Khattab, wanda yake a garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa a Najeriya. Satin da ya gabata mun shigo a Dauru Sani, kuma a karatun namu gaba ɗaya muna darasi na 14. Mun kammala darasi na 13, halatul arabi qabla al-islam, halayen larabawa kafin musulunci. To yau kuma za mu tashi a darasi na 14, shine ad-da'awatu sirran. Ad-da'awatu sirran, da'awa a ɓoye, ma'ana yin wa'azi a ɓoye na daga cikin sunna ta mai wa'azi da hikima. In zai ja wato hankalin jama'a akan abu, musamman ma wanda ake ganinsa sabo, to ana buƙatar ya fara yin abin a ɓoye tukun, a sirrance. Ya fara yin sa, ya fara yaƙin mummuke. Kar ka zo za ka yi wata da'awa wacce take sabuwa ce, baƙuwa ce a gurin mutane, dandanan ka fito ka bayyana. In ka bayyana ta a fili karo ɗaya, to za a murtsike ka nan take. Amma idan ka yaƙin sunkuru, ka kafa kayarka a ɓoye, yayin da ka fahimci ka ɗan yi ƙarfi kuma sai ka bayyana da'awarka, musamman ma ta gaskiya. Amma an mummuna ce, ka ƙari ɓuyanka, ranar da ta bayyana nan Allah zai tona ma asiri kawai. Bada annabi sallallahu alaihi wasallam bi da'awati sirran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a ɓoye. Lamma nazala alaihi, lokacin da aka saukar a gare shi ayar ya ayyuhal muddassir ko suratu muddassir. Domin lokacin da ya je ga mala'ika ya ce ikira'a, ya ce ma ana bi ƙari'in, ai da ya dawo kwantawa ya lulluɓi kansa da bargo. Shi ne Allah ce ya ayyuhal muddassir, ya kai wannan mai lullubuwa, kum fa anzir, tashi kai gargaɗi, ma'ana tashi kai wa'azi. A wajen wannan wa'azin, wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka, a fara da tauhidi kenan. Wa thiyabaka fatahhir, sannan ka tsarkake tufafinka, ma'ana qulub qalbika, ka tsarkake zuciyarka tukunna. Warrujuza fahjur, kuma ka ƙaurace wa gumaka. Wala tamnun tastakthir, sannan kada kai kyauta kana neman a ƙara maka. Wa lirabbika fasbir, duk abin da ya shafi Ubangijinka lalle ka tabbatar da cewa ka yi haƙuri. Duk wani abu wanda zai tabbatar da cewa wannan abu ne na biyayya da ɗa'a ga Allah subhanahu wataala, to lalle ana buƙatar ya tabbata ka yi haƙuri akan wannan abu. To wannan da ta sauka gare shi, fada'a ahala baitihi wa man yathiqu bihi min asdiqaihi, sai ya wato fara yi wa 'yan gidansu Ya fara yi wa ahalin gidansa, ya fara kiransa, ya fara yi musu wa'azi. Wa man yasiqu bihi, da kuma waɗanda suka shaƙu da shi, min asdiqaihi, daga cikin abokansa. Wato a cikin abokan nasa shine waɗanda suke man yasiqu bihi, waɗanda suke da tabbaci a kansa, ba su da kokonto, shine ka zama fiƙa kenan. Duk abin da aka ce wani fiƙa ne a abu kaza, to ma'ana ba kokonto kenan, shi tabbas ne, garanti ne. To a cikin abokan nasa waɗanda suka ɗauke shi ba sa kokwantansa. Alladhina ya'taqiduna sidqahu, waɗanda suka wato ƙudirce gaskiyarsa, suka tabbatar da cewa lalle sun yadda sun amince fa yana da gaskiya, to irinsu su ya kira a ɓoye. Fada'ahum ila ibadatillahi wahdahu, sai ya kiransu zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala shi kadai, warra'afati bin nas, da kuma wato tausayawa ga mutane, ma'ana na sama ya ji tausayin na ƙasa, wal ittihad, da kuma wato haɗin kai, kuma in za a yi a yi a bisa haɗin kai da yarda da juna, wa tarkil harbi, sannan ya umarci mutane a bar yaƙe-yaƙe na banza da wofi wanda ba zai amfanar da komai ba. Wani abubuwan ya fara kiran mutane da shi. Wa qad bada'a bid-da'awati sirran, ya fara da'awa a ɓoye ne ba don komai ba, khawfan min mufaja'atin nasi bi amrin lam ya'rifuhu, saboda yana tsoron mutane kada su yi gaggawa su afka masa akan al'amarin da su ba su san shi ba. Duk lokacin da ka zo da abin da yake baƙo ne a gurin al'umma, lalle sai ka yi taka tsantsan, ka bi a ɓoye, ka fara faɗakarwa a hankali, a sirrance, kana kama manya da yara da matasa, maza da mata kuma. Saboda idan karo ɗaya ka zo ka bayyana mutane abin da su ba sani ba, to shi ka'idar ɗan adam ɗabi'arsa ce dama yana yin yaƙi da abin da bai sani ba. Amma idan yau ya ji wai wai, gobe ma ya ji kamar a wai, wata ran ya ganye ana yi ɗanye a fili haka, wata ran kawai ko da abin ya bayyana ba bako ba ne ba gunsa. Walam yasma'u bihi, akan abin da ba su taba ma jinsa ba, ba su taba ji ba. Su a tarihinsa ba su taba ji an ce a bautawa Allah ƙwaya ɗaya ba, su ba san wannan ba. Kuma kai ka zo ka kace haka za a yi, kaga da matsala kenan, dole sai ka jajirce. To haka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faru da shi, abin ya faru, ya zo mutanen da ya zamto mai ƙarfi zai murƙushe mara ƙarfi, wanda yake mai shi zai danne mara shi. Idan kana da abu guda 100, kallon mai ɗaya kake yi ka ƙwace nasa, ka haɗe da naka ya zama naka 101, kuma ya zama ba komai. Wannan al'ummar a ita ya samu. To dole kafin ka higar musu da wani abu wanda yake saɓanin wannan, to fa dole sai ka yi taka tsantsan, ka ba a sirrance. To wannan shine dalili, hikima ce. Kuma ana buƙatar duk wani mai da'awa, musamman da'awa ta sunna a wannan karkarar tamu, duk garin da kasancewa su wannan da'awar bata je musu ba, ko kuma ta baƙuwa ce a gunsu, to kar ka je kai tsaye kawai ka gaya musu ka ce lalle lalle duk abin da suke yi na gargajiyanci da al'ada su daina karo ɗaya. Wani abin ma haka zaka daure ka shiga cikinsu a matsayinka na Ahlus sunna ka yi, daga baya kuma kana nuna musu cewa wannan abin fa a sunna babu shi, ya daina. Wanda da lokacin da muka fara da ta sunna, mu har maulidi ma da mu muke shirya shi. To sai dai kuma tun da muka bar maulidi, tun daga nan ya lalace, dan ba taɓa tsararren maulidi irin namu ba, saboda mun an zo ba kiɗa a ciki, karatu ne da tarihin Annabi. Amma muna gama tattara alƙalaman mu muka bayyana da'awar mu ta sunna, shikenan yan hubbul ganima suka zo suka ta gangane gun. Shikenan tun daga nan aka fara taratsi da hauka da ihu da rere. Muka gaya musu, to kun ga dama mu wannan abin bai dace da mu ba. To nan ƙarshen darasi na 14 ya zo. Darasi na 15 ya ce awwalal mu'minina. To da yawa nan da'awa ta sirru, wa ya fara imani? To shine akan abin da za a yi magana kenan.
Malam ya ce awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadija. Wacce ta fara yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mata ita ce Nana Khadija matarsa. Wa kanat ta'taqidu sidiqa risalatihi, wato ita dama ta kudirce ta yadda da gaskiyar manzancinsa ne, lima zahara laha min al'alamat, saboda abin da ya bayyana a gare ta na alamomi wadda yake addallati ala nubuwatihi, waɗanda suke yin nuni akan annabtarsa, منذ safaratihi ma'a khadimuha Maisara, tun lokacin da suka yi tafiya zuwa Sham da mai mata hidima Maisara. To tun daga nan dama ita tun da aka je aka dawo da riba mai yawan gaske, ta tabbatar da amanarsa da kuma lalle wannan in ya ce shi annabi ne ba ƙarya yayi ba. Wa awwalu man amana bihi min ar-rijali Abubakar ne Siddiq, wanda kai fara yin imani da shi a cikin maza shine Sayyidina Abubakar. Saboda shi Sayyidina Abubakar ya zamto a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar a matsayin wazirinsa yake, yana matsayin wazirinsa, saboda duk abin da Annabi zai a cikin al'amuransa dama can yana shawara da Sayyidina Abubakar. Ƙud da ƙud ne aka sake, ƙud da ƙud, ‘yan uwan juna ne, tare suke, sa'annin juna ne. Malamai sun yi saɓani wajen shekarunsu, cewa ana saɓani shin Sayyidina Abubakar ne ya fi Annabi da shekara 2 ko Annabi ne ya fi da shekara 2. To haka duk malaman tarihi suke kawo. Wani lokacin kaji an ce Sayyidina Abubakar ne ya fi Annabi da shekara 2, wani kuma kaji an ce Annabi ne ya fi Sayyidina Abubakar da shekara 2. To amma dai abokan juna ne kud da kud, ko da yake suna tare. Ya zama masa kamar waziri ne, duk wani abu da zai yana yin yana shawartarsa. To da ya zo masa da shawarar musulunci sai ya karɓa. Wa kana sadiquhu qabla ba'thihi, dama can abokinsa ne tun kafin a aiko shi a matsayin annabi. Wa lam ya'had alaihi kadiban, bai taɓa yi masa alƙawari na gaskiya ba, na ƙarya ba, bai taɓa yin alƙawari ya saba masa ba. Ya alƙawari kuma a tarar wannan alƙawarin da aka yi da Annabi da Sayyidina Abubakar ya zamto ƙarya ne, ba a taɓa gani ba.
Mana bai taɓa saba wani bai ji annabi ne bai taɓa saba Abubakar ba kuma.
Na farko shi Annabi idan ya gaya wa Sayyidina Abubakar abu na gaskiya bai taɓa saba masa ba. Sannan shi ma Sayyidina Abubakar ɗin idan ya wa Annabi alƙawari na gaskiya ba wanda ya taɓa saba wa kowa a ciki. To daga nan kuma wa Zaidu bin Haritha, sai Zaidu bin Harith. Wa kana mamalukan Nabiy sallallahu alaihi wasallam fa a'taqahu. Shi bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Zaidu bin Harith ne. Daga nan kuma sai Annabi ya yanta shi.
Mala a nan wasu suke cewa ba na Khadija ne ko?
Na'am, kyautarsa ta bashi.
Wasu nan suna cewa shi zai.
Daga nan kuma shi sai ya yanta shi. To saboda haka shi ma saboda ganin karamci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi musulunci. Wa awwalu man amana bihi min as-subyan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. A cikin yara ƙanana ko wanda ya fara imani da shi shine Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda ɗan wane da ɗan ƙani suke da Annabi, kuma hida ma Sayyidina Ali tun yana ƙarami jininsu ya haɗu da Annabi. Ya karɓi musulunci a lokacin bai ma fi shekara 6 ba. Wa kana rabibar rasul, me ya kasance ɗan gaban goshi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi yake tarairaya, Annabi ne ya riƙe shi yake renansa, shine rabib, kaman rabbu kenan mai reno. To ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ne marikinsa. Wa qad da'a Abu Bakarin man yuhibbuhu wa yuhibbunahu. Shi ma Sayyidina Abubakar ya kira waɗanda yake so suke son sa, ya musu da'awar musulunci. Fa ajabahu jam'un kathir, sai gahi mutane da yawa sun amsa masa akan wannan da'awa da yake yi, sun amsa masa. Minhum, daga cikin waɗanda suka amsa mar, Uthman bin Affan, akwai Sayyidina Uthman.
Lokacin da wato Sayyidina Uthman ya karɓi musulunci, babban ɗan kasuwa ne, kuma yana daga cikin mai hukunci a cikin jama'arsa. To lokacin da ya karɓi wannan musuluncin, wato ‘yan ƙabilarsa sun zo suna ta masa zumɗe, suna ta gulmarsa, suna cewa yanzu kai sai ka bar addinin iyayenka, ka bi addini wanda yake addini ne wanda yake fararren addini, sabon addini. To shi ne a lokacin suka ce to ba za mu barka ba, ba za mu ɗaga ma ƙafa ba sai mun ga ka rasa duk wani abu da yake gunka. Shi kuma Sayyidina Uthman ya ce wallahi ni kuma ba zan bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba zan taɓa rabuwa da shi ba, ko da zan rasa duk abin da na mallaka. To lokacin da suka ga lalle ya abin ya ci tura ba yanda za su yi da shi, shikenan suka haƙura suka ƙyale. To ta dalilin da'awar Sayyidina Abubakar ne Sayyidina Uthman ya musulunta. Bayan nan Sayyidina Uthman ya kasance salisul khulafa ar-rashidin, na uku daga cikin kalifofi waɗanda suke shiryayyu masu hirarwa kuma waɗanda aka yi wa albihir da aljanna. Wa Zubair bin al-Awwam, da kuma Zubairu bin al-Awwam, shi ma Sayyidina Abubakar ne ya kira shi yayi masa da'awa. Duk waɗannan 'yan kasuwa ne, abokan kasuwancin Annabi ne. Annabi ya ce musu to ga wani addini wanda yake nuna Allah ɗaya ne kuma baya son zalunci. Saboda haka a matsayinku na abokai na 'yan kasuwa, kuma bi wannan addinin za a samu rabauta. To da sauransu kuma. Duk waɗannan waɗanda Sayyidina Abubakar ɗin, duk waɗanda aka yi wa albishir da aljannan nan, yawancinsu in ka ɗauke Sayyidina Ali, to dukkaninsu Sayyidina Abubakar ne ya yi musu da'awa suka karɓi musulunci kuma suka zamto alkhairi ga musulunci. Darasi na shahida shine ad-da'watu jaharan, yin da'awa a bayyane. Istamarrat ad-da'watu sirriya thalatha sanawatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wannan da'awa a ɓoye bayan aiko shi a matsayin annabi har shekara 3. Ajaba fi asna'iha kathirun min al-ashraf wal mawali. Da yawa daga cikin mutane a wannan lokacin sun amsa da'awar annabi. Daga cikin mutane waɗanda suke maɗaukaka, waɗanda ake ji da su, da kuma bayi, su ne mawali. Da maɗaukaka masu hannu da shuni, manyan gari, manya-manya a cikin ƙabilunsu, da kuma mawali bayi. Ba da zalika umira sallallahu alaihi wasallam bil jahari. Daga nan kuma sai aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana da'awa. Bi qaulihi ta'ala, ta dalilin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ce masa fasda bima tu'mar, lalle ka bayyanar da abin da aka umarce ka dai, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai ga mushrikai. Allah ya ce inna kafainaka almustahzi'ina a cikin suratu Hijr kenan. Inna kafainaka almustahzi'in, mu mun isar maka da dukkan masu izgilanci. Su ne allazina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun, suke sanya wa Allah wani Allah, to da sanan za su sani. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, mun san yadda zuciyarka take yin kunci da abin da suke faɗa. Allah ya ce masa to fasabbihi bihamdi rabbika wa kun minas sajidina, kai ta tasbihi kana gode wa Ubangijinka kuma ka zamto cikin masu sujada.
Wa abudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin, kai ta bautar Ubangijinka har sai mutuwa ta zo ma. To saboda wannan fasda bima tu'mar din, to tun daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a bayyane. Fasa'ida ala safa wa nada qaumahu, sai ya hau kan dutsen Safa ya kira al'ummarsa gaba ɗaya. Falamma jtama'u qala lahum, lokacin da suka tattara, saboda su Larabawa a wancan lokacin ai ɗan tsibiri ne kaɗan. In kana da wata magana kawai dutse zaka hau sai ka dinga ayyuhan nas, ayyuhan nas, halummu ilayya, ku zo zuwa gare ni ya jama'a, fito. Sai ga mutane ana ta zuwa, wannan ya lallabo, wannan ya lallabo, ana ta mamaki, to ga wani yana kira, to me zai faru ne? Falamma jitama'u qala lahum, lokacin da suka tattara sai ya ce da su, hal tusaddiqunani fi ma ukhbirukum bihi, shin za ku gaskata ni cikin dukkan abin da na ba ku labari a kansa? Faƙalu, suka ce na'am, eh, za mu gaskata ka, domin ma jarrabna alaika kadiban munzu nasha'atika ila al'ana, mu ba mu taɓa jarraba ka da gaski da ƙarya ba tun lokacin da kake rayuwa a cikinmu har zuwa yanzu, baka taɓa gwada mana ƙarya ba. Eh, ƙarya daidai da gwaji ba mu taɓa gani a gunka ba. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an ƙizu an fusa minan nar, to lalle ku ceto kawukanku daga wuta. Inni nadhirun lakum min azabin shadid, ni wato mai gargaɗi ne zuwa a gare ku don ku kiyaye azaba mai tsanani. To darasin da za mu ɗauka a daidai wannan gaba shi ne yawan faɗar gaskiya da aikata ta. Shi ne zai sa ka faɗi magana mutane su yadda. E, komun karatunka da malintarka, wallahi in dai magareci ne kai, to kawai ka rusa da'awarka. In dai ka faɗi magana aka ce waye ya faɗa, aka ce waye ne, ya ce nan ba nan kawai mutumin banza ne, ba shi da adalci. Kamar yadda a bara, a sallah ƙaramar bara, a cikin waɗanda suka ga wata, ai ina ciki, ni ma na gani. Muna idar da sallah wani abokina ya nuna mun, ya na gani. Kawai duk wanda ya bugo min labarin ganin watan ya ce to ai ni din ma da kake magana da shi na gani, zai ce a ba matsala. Saboda bai saba, ba mu saba haka da shi ba, ban saba gaya masa maganar ƙarya ba. Sai ya yadda. Duk wanda aka faɗa masa aka ce ni ma na gani, sai mutum ya ce a to ai in dai wane ne, mu ba mu taɓa tuhumarsa akan ya mana ƙarya ba. To amma da a ce na yi musu ƙarya da ƙarerayi ko na cuccuce su, to da shi kenan ta ce kai ƙarya yake yi. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tabbatar da cewa ba su taɓa tuhumarsa da ƙarya ba, da ya faɗi maganar da ya zo ya tambaye su za ku gaskata ni, suka ce eh za mu gaskata ka. To sai dai fa duk gaskiyarka kuma in dai ka faɗi abin da mai ƙin gaskiyar baya so, ba ruwansa da wannan gaskiyar ta ka, ya tozarta ka. Yana faɗar haka faƙala lahu ammuhu Abu Lahabin, sai amminsa Abi Lahab kawai sai ya ce tabballaka ya Muhammad, tur da kai, Allah wadaran wannan magana taka. Alihaza jama'atana, yanzu akan wannan banzar magana ka tara ma nan gun. Fa anzalallahu fi haqqihi suratul lahabi ko suratul hadabi kenan. Saboda haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar da suratul Hatab. Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabb, shine tur da hannun Abi Lahab kuma hannun nasa ma ya taɓe. To aka ce hannunka ya taɓe, ai kai ma ba za ka tsira ba. Aka ce ɗan yatsanka ya taɓe, to kai kuma ina ka kama? Allah ya ce hannun Abi Lahabin ya taɓe. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba wa ma kasab, dukiyar da ya tara Ba ta isa ta wadatar da shi ba da duk abin da ya aikata. Allah ya ce sayasla naran za ta lahabi, da sannu sai ya ƙona a cikin wuta mai harhe, wutar da take balbala. To a cin danko sai aka samu hada su kaza, matarsa ma sai take taya shi wajen cutar da annabi. Sai Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatal hadab, ya ce to matarsa munafuka wacce take ɗebowa itace, ƙaya take ɗebowa ake zubawa annabi a hanya yake takawa. To da tana da wata sarƙa a wuyanta, Allah ya ce to fi jidiha hablum min masadi, to a wuyanta za mu sanya mata igiya ta wuta. Wannan murjanin nata da take ji da shi to zai zama sarƙar wuta kuma. A cin danƙuwa da suka za mijinta ya halakar da ita. Ba ta koyi da Asiya matar Fir'auna ba ita. Ya ta biye masa. To kaji da aka zo aka yi da'awa ta bayyane, wanda ya fara baiwa annabi matsala ne kawunsa. To duk inda kaga matsala ta faru, yawanci mafi yawanci matsala in dai ka tahi da'awa, mafi yawanci za ka ga naka shi zai fara ba da kai. Saboda shi wannan Abi Lahab din, saboda tsabar gaba da annabi, sai annabi ya je ya yi wa'azi, he je gun ya warware. In ya zo majalisa ya gaya masa ga abin da Allah ya ce, he ya zo ya ce to kun ga wancan da kuke gani, ai ni kawunsa ne, ai ɗana ne ko, to ƙarya yake yi. Ya ce a to kai ma kawunsa ka ƙarya ta, balle mu ƴan gefe. He ya warware ta, haka ya tai. Dama da shi da Abu Jahil su suka fi kowa ƙuntatawa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin harkar da'awarsa. Darasi na 17, jama'ahu li ashiratihi, tattara danginsa. Wannan an tara jama'a ne gaba ɗaya, to yanzu kuma za a tattara iya danginsa na jini na jika. Malam ya ce jama'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahlahu wa aqaribahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara iyalansa da makusantansa. Lamma nazala alaihi qauluhu ta'ala, lokacin da faɗin Allah ya sauka gare shi cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, lalle kai wa danginka na kusa kai musu wa'azi. To kaji babban abin da aka fi buƙata ga mai da'awa, lalle a ga da'awar har gidansa. Kar ka zama sabar maciji, ka zille siyat hansalaltu, ka sulale ka bar danginka da makusantanka a cikin bata. Kai ka shiga aljanna, su kuma ka bar suna fagauniya, to ka yi musu abin da bai dace ba. So ake lalle lalle kai iya bakin ƙoƙarinka, sai dai in sun ki kawai ka ƙyale su. Amma kada ka sake a ganka kana yin da'awa a waje, kuma a je gidanka a ga wannan da'awar babu ita. Kana da'awa kuma ka bar iyalanka a gurin boka. Malam Kabiru Gombe ya ce kana ladani, kana rabbana wa lakal hamdu, amma fulanka da layu da guraye. Da'awa bata abin nan ba, bata da'awantu ba. Dole ka tsaya ka jajirce, ka tauna tsakuwa don ta tsoro akan harkar gidanka, kada a kawo maka matsala. Don Allah ya ce ayi ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku da iyalanku zuwa ga wata wuta. To lalle a da'awa ana buƙatar a ga a cikin danginka makusantanka lalle su ma sun ɗanɗana ɗan wani abu na wannan da'awar, kar a yi ba su. Tunda ai kaga ko mutum ne ya zama gwamna, za ka ga danginsa duk an zo an kewaye shi, za a ɗiba romo kenan. To ya kamata tunda hanyar aljanna ma ta samu, to a fara ta su. Saboda kaga kenan ba laifi ba ne ba ko mutum ne ya samu ɗan wani abu na duniya, a ga danginsa a cikin walwala. Kuma Allah mai hikima ne, zai wahala kaga ya bar dangi tan kwarkwar. Duk dangi sai ka samu akwai mai ɗan dama dama wanda za a ɗan je in matsala ta faru a kare da shi. Duk dangi ko duk gari sai ka samu, duk wata al'umma, duk wani society sai ka samu irin waɗannan masu ɗan dama damar. To su waɗannan masu dama dama su sani cewa Allah fa ya yi haka ne ba don su kaɗai da iyalansu kacal ba, an yi su ne, an yi musu wannan ni'imar ne saboda duk 'yan yankinsu su amfana, su ma su mora.
Faballagahum risalata rabbihi, ya tara su ya isar musu da saƙon Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Wa anzirhum azaba yawmin azim, ya gargaɗe su da azaba da za ta zo a wani yini mai girma. Wannan yini ne? Shine yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su taɓa yin amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah subhanahu wa ta'ala da kubutacciyar zuciya. Ya musu wannan gargaɗin. Shi yasa ya ce da ‘yarsa na Fatima, ya ce salini ma shi'iti, ki tambaye ni duk abin da kike ke so a nan duniya zan baki, amma wala ughni anki min Allah shay'a, ba zan taba wadatar da ke da wani abu a gurin Allah ba in an je lahira, sai abin da Allah ya so. Annabi ne bai ke faɗar haka, shi ma bai isa ya wadatar da ita da wani abu ba, amma ta yi aiki a nan duniya, in dai ta yi aiki mai kyau, in ya so zai hige mata gaba a lahira. To amma anan kawai sai mutum ya ce ka ƙi sallah, Shehu ya lamunce maka. Mu akwai wanda ya je mana hanya ce ta kai, kawai ya tahi yin sallah, kawai sai yara suka ga ya kalli arewa. Duk dai juyewar kanka dai ka zo masallaci ka ga ga gidan liman nan, ai sai ka kwatanta nan ka kawai sai kalli nan arewa. Suka ce malam nan fa ba alƙibla ba ce ba, ga ka a gabar ɗin nan. Kawai sai da ya da sallah ya ce ai fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, ai duk inda kuka juya ku fuskanci Ubangiji kawai ko ai duk inda kai sallah shikenan ta karbu, ai Shehu ya lamunce. Ce to fa samma wajhullah din da ya faɗa ai ƙarya yake yi. To mutum ne zai ce wai abin da ake nufi da faira la ilaha illallah, kaga babu abin bauta ba cancanta da gaskiya sai Allah, to kuma zai faɗi ya kira shehu, to ina la ilaha illallah take? Kaga an warware ta kenan. Ita a baki kawai ake amfani da ita dan a ruɗi ruɗaɗɗu, ana fakewa ne da abu mai kyau, tunda la ilaha illallah kalma ce kyakkyawa ta baya ita, kawai sai mutum ya ga bayanta ya fake da guzma ya harbi karsana. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa ka gaya wa yannan dangi naka da makusantan nan naka, lalle su kiyaye wata rana wacce take la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Dukiya da 'ya'ya ba sa taɓa yin amfani sai wanda ya zo wa Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya wacce take kubutacciya. To daga nan fatakallama qaumun kalaman layyinan, ko waɗanne daga cikin jama'ar da ya tara sai suke yin magana, magana mai taushi, magana mai daɗi, suna iya alhamdulillah wannan abin nasa abin dubawa ne, ba wanda ya faɗa masa bakar magana. Illa ammuhu aba lahabin, sai shaiɗanin nan amminsa Abu Lahab, allazi kana aduwahu, dama wanda ya kasance aduwahu al-ashad, maƙiyinsa ne mai nuna tsananin ƙiyayya. Fa innahu radda raddan qabihan, shine ya masa raddi, ya mayar masa da martani, mummunan martani. Wa talaba minhumul qabda alaihi, sai ya nemi ma gaba ɗaya su rungume shi, su ya galgala shi, a kama shi kawai. Faƙala lahu Abu Bakarin, a faƙala lahu Abu Ɗalibin, sai Abu Ɗalibin ya ce wallahi lanamna'ahunna ma baqina. Ya ce to ni kuma matuƙar ina raye he na hana su su kama shi, matuƙar muna raye to he na tsare shi, na hana shi su kama shi don su walakanta shi. To anan Abi Talib ne ya hana wannan Kamu da ya sa a yi masa caya, ku kama shi, wai a je a ɗaɗɗaure shi kenan. To Abi Ɗalibi ne ya hana, mahaifin Sayyidina Ali. Bai karɓi musuluncin ba, amma kuma ya baiwa musuluncin kariya. Shi yasa aka ce a cikin wuta shi ne mafi ƙarancin azaba, shi ne ƙarshen azabar 'yan wuta gaba ɗaya. Shi azaba da za a yi masa iya tafin ƙafarsa ne zai shiga wutar, amma kuma ƙwaƙwalwarsa za ta ta zaɓalɓala kamar ana dafa kan rago. Darasi na 18, malam ya ce ta'assaba Quraishin ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ta'assubanci kenan. Ta'assubancin Quraishawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da ta'assubanci? Shine kabilanci, kabilanci. A yi maka abu da gayya saboda kai yanzu ba ɗan cikinmu ba ne ba, ni ba naku ba ne ba, kai ba namu ba ne ba, saboda haka bari mu maka abu da gayya saboda mu nuna maka bambanci. Ma'ana kyama da ƙiƙi junar da Ƙuraishawa suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda Annabi yayi wannan da'awa ta bautawa Allah, tabaddala hubbu Quraishin lin nabi bugdan, sai wannan ƙauna da suke masa sai ta juye ta koma ƙiyayya, daga masoyi ya zama maƙi, saboda kawai ya ce a bautawa Allah ɗaya. Wa qurbuhum lahu bu'dan, sai ya zamto wannan kusanci da suke talare sa suke jansa a jiki a matsayin aminu, sai ya zamto yanzu ya zama nesa da su, sun yi nesa da hihima. Wa sidquhu kadhiban, sai ƙaryarsa ko gaskiyarsa sai ta zama ƙarya. Maimakon da suke ce masa ba su taɓa jarrabarsa da ƙarya ba, to yanzu sun ce ya fara, kuma da ya tashi yin ƙaryar sai ya girbo zundumemiya. A wai dama duk wannan abin tattara ƙaryar tasa yake yi, yake aji, he da wani lokaci ya ga an yarda da shi, kawai ya zo ya zarmo musu ƙarya. Wa amaluhu huzu'an, he zamto aikinsa da yake yi he zamto izgilanci suka mai da shi. In sun ga yana sallah su ce ga su suna a dungure, har ma ake ɗaukowa mahaifar raƙumi a jefa masa a baya, da jini da komai da timbi da kashi duk a zuba masa a ka. Kaga izgilanci ya kai izgilanci. Wa zalika mundu da'ahum ila ibadatillah, wannan ya faru ne tsawon lokaci da ya ɗauka yana ta kiransu zuwa bautar Allah. Wa aba alihatahum, sannan ya dinga aibanta allolin nan nasu. Wa nasaba kullu man abadaha ila dalala, ya jingina duk wani wanda yake wato bautar wannan gumaka a matsayin bata batacce. To wannan dalilin shi yasa suke masa wannan, wai yana aibanta allolinsu, ya ce musu jahilai, duk ya kafirta su. ولقد صاروا إلى عمه وطلبوا منه أن يمنع الرسول صلى الله عليه وسلم عن سب آلهتهم وتضليل آبائهم. Yace hakika sun je wajen kawunsa, baffansa Abi Talibin, wa talabu minhu, sai suka nema a guri, suka ce abin da muke nema a gunka shine an yamna ar-rasula, ka hana wannan manzo an sabba alihatahum, wai ya hana su, ya hana hizagin allolinsu, wata dalili abaihim, da kuma batar da iyayensu da yake cewa batattu ne, wai ya hana su. To shine inda zaka duba can ƙasa a hashiya kenan da aka yi wannan zanen, wani ɗan rubutu da aka yi, in za ka gano, shine sai ya ce lam yudlil aba'ahum, lam yudallil aba'ahum, ba hi yake nuna ba hi ya batar da iyayensu bai ce batattu ba ne ba. Wa yasfahahum, Ba kuma ya mai da su wawaye ba ne bi adami aqalihim, dan rahin hankalinsu ba, wal hadati wal hadayat wal hadata wal hadayatihim, da kuma rahin hiriyarsu ba, illa ba'da an tamassaku bi hujjati taliduhum, kawai ba kawai haidan sun wato sun riki hujjar iyayensu ne. Shine wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna. Wannan hujja ce ta sa suka zama batattu, ba wai suka zama batattu marasa hankali, ba wai rahin hankali na zahiri ba, rahin hankali na bin cewa iyayensu a haka suke, su ma a haka za su tafi. To wannan shine taƙalidanci kenan. Ba a so mutum ya zama muƙalladi a cikin harkoki. Kawai wai dan ka taso a gida ka ga ana abu kawai ka ce wahi za ka yi. A shi a addinance ba iyaye ake bi ba, abin da Allah ya ce da kuma abin da annabi ce shi ake bi. Ina aka samu da azumi wani irin kawun nan namu ne, irin babban nan ne. An zo an zauna, dama a lokacin ana shan ruwa ƙarfe 6:30 da minti 4 ne ko a lokacin nan. 6:30 da minti 4 suka yi, dama rasuwa aka yi, an zo ana zaune ana jiran gawa a fito da ita. Ina aka ce ta wannan dama bari suka yi aka sha ruwa, aka yi sallah ya je aka yi gawar. Tunda yanzu lokacin shan ruwa ya yi, wannan kawun nawa ce a'a ai he da 40. In ce a gargajiyar ku ba, in ce a gargajiyance he da 40, amma mu a musulunce to rana ta faɗi kawai lokacin shan ruwa yayi. Akwai yan kanzan gizo suna a ƙwarai ku he da 40, na ce a wannan gargajiyancin ku ne. To kawai ya ce to kai ka sha ai, kawai sai aka kawo min ruwa ina sha, sai wani ɗan agajin mu a gefe ya hango wannan ya ma sai kwankwada, shikenan sai ga mutane suna ta sha. Kawai wannan ya hana ya kenan. Muka sha ruwan mu muka ɗan nutsu, aka fito da gawa muka tafi muka je makabarta a nutsa muka dawo. Su suna nan sun tsaya wa da 40. Kaga a wannan gun he wani ce ya ai wannan rahin kunya ce, kawun naka ya faɗi magana ka zo ka kai abin nan.
Ina wani wani take na ce kuma aya ta kaza ne.
To hi addini ba ruwansa da girma, kawai abin da Allah ya ce ka fi ganin girman sunnar ba girman mutum ba tukunna. Shi yasa yawanci ai ake cewa wai ɗaliban ahli sunna kamar wai ba su da kunya, in malamin su yayi abu sai su dinga masa raddi. A duk lokacin da ga an yi wa malami raddi, watakila ya sauka da kan wata sunna, ita kuma a ƙa'idar sunna ta fi ganin girman sunnar annabin akan girman malami. Bambancin bid'a kenan. Su bid'a sun fi ganin girman malami da duk komai. In malami ya faɗi magana ko ƙarya ce za a ce la ilaha illallah, a kabbara kawai, a shiru ba mai tambaya kuma. To amma a addinance hatta annabin yi magana za ka ji sahabbai suna tambaya sa, yas'alunaka akan abu kaza, yas'alunaka. To saboda haka akan wannan ne suke cewa Abu Lahab ya hana Abi Talibin ya hana hi zagin allolinsu da kuma nuna cewa wa iyayensa a ɓace suke. Faraddahum raddan jamilan, sai musu raddi, raddi mai kyau. Eh, yayi musu raddi, raddi mai kyau. War rasul mustamirrun fi nashar din, yiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yada addini wa ila'i kalimatil haqqi, da kuma ci gaba da sanar da kalmar gaskiya, kalmar musulunci kenan. Ma'ana magana ya faɗa musu ta kwantar da hankali. To wannan shine ƙarshen darasi na 18 ɗin yi ma. Mu tafi na 19? To za mu tsaya akan na 18. In Allah ya kai mu a sati mai zuwa kuma sai mu
Amma dai ni ko na tsaya ta.
Hmm?
Ni na tsaya na yin
Na'am?
Shi kenan ko sai da yanzu aka yi wala ya tsaya na amma yake.
Ya ta yana 20 kuma kaga zuwan su na biyu ne kuma.
Shi ne kaga tunda gwanin ba za ta ba ta.
To ko mu tafi?
Yawa da yawa.
To bari mu ƙarasa na 19 sai mu tafi akan na 20 daidai. Darasi na 19 shine muji'a Quraishin li Abi Talibin marrata thaniya. Zuwan Quraishawa gurin Abi Talib karo na biyu, sun da sun zo karo na farko ya musu magana mai kyau suka koma.
Lamma ra'at Quraishun istimrarun nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi nashr da'awatihi, lokacin da Quraishawa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fa ci gaba da yada da'awarsa, wa difa'i ammihi anhu, da kuma yana suka ga kawun nasa yana bashi kariya, mashau ila ammihi marrata thaniya, sai suka tafi karo na biyu zuwa ga ammin nasa, kawun nasa. Wa qalu lahu, sai suka ce masa, inna la nasbiru ala shatmi aba'ina, mu fa har yanzu ba za mu ci gaba da yin haƙuri akan zagin iyayenmu ba. Shamata zagi kenan. Ya ce shatmi aba'ina, mu ba za mu iya yin haƙuri akan yadda ake zagin iyayenmu ba. Wa tasfihi uqulina, da kuma wautar da hankalinmu ake ce ake nuna ake ganin mu a matsayin wawaye. Wa aibi alihatina, kuma ake aibata allolinmu ana ganin su ba komai ba ne ba. Mu ba za mu yarda da wannan ba. Fa imma an tamna abna akhika, ko dai ka hana dan dan uwanka wannan aiki, wa imma an ta'azana lana bi man'ihi, ko kuma kai mana izini mu mu hana shi, saboda hi Abi Talib din ana ganin girman sa, kuma duk wannan abun ba a isa an yi wani abu ba sai da izinin sa. To tunda dai kai kana jin kunyarsa, ai dan dan uwanka ne, to mu kai mana izini ka kau da kai kawai, ka ɗauke hannunka da idonka a kansa, mu za mu yi maganin sa. Wa qalu lahu, fada'ahu ammuhu, sai babban nasa ya kira shi, wa talaba minhu an yamtani'a, ya ce ka daina wannan abu da kake yi, khawfan alaihi min quraishin, ya ce saboda tsorace masa quraishawa da yake kasafar masa, sai ya hana shi. Fa abar rasul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ki yadda, ya ce a wa qala, sai ya ce wallahi la aturku hadha al-amr, wallahi ba zan bar wannan al'amari ba, hatta yuzhirahu Allah, har sai Allah madaukakin sarki ya bayyana addinin nan, au ahalika dunahu, ko kuma Allah ya hallakar da abin da ba shi ba. Shine in ka duba hashiya dai wannan ɗan ƙaramin rubutun na ƙasar lambatu, ya ce wallahi ya am, ya kai kawo, law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an ada hadha al amr ma qata'atu hatta yadhhuruhu Allah aw ahlaka dunahu. Yace wallahi da za su ɗauko rana su samun ita a dama na saboda tsabar mulki, a ce rana ma a hannuna take, hannun dama, ko a ɗauko wata a samun shi a hannun hagu, a ce duk ni ne sarki gaba ɗaya, ni ne komai, duk abin da na ce. Ya ce to ba zan bar wannan da'awar ba sai na tabbatar da cewa Allah ya cika addininsa, ya halakar da duk wanda ba nasa ba. Fa qala lahu ammuhu, babban sai ya ce masa idhhab wa qul ma ahabbta, maza ka tafi ka faɗi duk abin da kake so. Fa wallahi la uslimuka abadan, ni dai ba zan sallama maka ba har abada, ni dai ba zan musulunta ba, amma dai ka je kai ta yi, ni har abada ba zan musulunta ba, ka je ku ta yin abun, ba zan hana ka ba kuma ba zan yi ba, kare ba ni korarka kuma ba ni baka abina. To ka ja yadda aka tsaya kenan. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kaga sai mu tashi a zuwa na uku, ka san sun koma karo na uku. To tunda mun zo darasi na 20 sai mu tsaya, za su tafi zuwa na uku kuma. Abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda ya zamto kuskure a gare mu kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.